Hadisi na gaba, wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza quddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu salat al-maghrib wa la ta'jalu an asha'ikum, muttafaqun alayh. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan aka gabato da abincin dare, fabda'u bihi, to ku fara da abincin, qabla an tusallu salatal maghrib, kafin ku yi sallan magariba, wala ta'jalu an asha'ikum, kar ku yi gaggawan barin abincinku domin sallah. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Da yace idza quddima, ma'anansa idza uhdira. Al'asha'u shine ta'amul ashi, shine ta'amul layl, duk abincin da da daddare ake cinsa shi ake ce masa al'asha. Ko da da yamma ne zaka ci, inda zaka ci a matsayin abincin dare ne, ko da sai daren yayi zaka ci, inda a matsayin abincin dare ne, a matsayin dina, shine al'asha. Abinda wannan hadisi ke cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka zo da abinci kuma sallah ma ta gabato, to da wanne za a fara? Ya ce a fara da abinci kafin a yi sallah. Ya ce kar ku ce za ku yi gaggawa ku bar abincinku saboda sallah, ku gama da abincin kafin ku yi sallah. An fahimta ko? Wannan hadisi ai a fili yake, shi yasa fa'idojinsa ma a fili suke. As-sunnatu taqdimul akli ala salati liyatimma khushu'ul abdi fi salah. Manufar wannan shine saboda ana so a samu wannan khushu'i da nutsuwa da kaskantar da kai da fuskantar Ubangiji da ganawa da Ubangiji. To duk abin da za a ce ganawa ne yana bukatan shiri ai. To idan akwai yunwa kuma ga abinci ya zo, idan ka shiga sallah ba za a samu nutsuwa ba. Kana tuna Ubangiji kuma kana tuna a'a. To wannan akwai zubar da daraja ka kai a gaban Ubangiji, kana gaban Ubangiji kuma kana tuna abinci. To shi yasa aka ce ka gama da abincin, saboda in ka zo ka samu nutsuwa sai zama Ubangijin ne kaɗai ka fuskanta. Amma kana fuskantar Ubangiji a gangan jikinka, amma a zuciyarka kuma tana wurin abincin. Kana tuna yanzu an bar shi yayi sanyi, kuma an ce bari yayi sanyi shi ke kawo rabon wani. Kana jin an yi sallama kana razana kuma ana sallah, ko kuma ya bai dan bulo na kamshinsa kuma duk yana jan hankalinka, ko yunwan in ta dan motsa kai taraf kanuwa mamala. To wannan shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara da abinci kafin ku yi sallah. Shi yasa Ibnu Hajar, Ibnu Rajab al-Hanbali a cikin Fathul Bari yake cewa fa hadhihi al-ahadithu kulluha tadullu ala annahu idza uqimatis salatu wa hadara al-asha. Waɗannan hadisai abin da suke nunawa shine idan aka gabato da abinci kuma sallah kuma ta zo, fa innahu yabda'u bil asha, to da abinci ake farawa. Sawa'un kana qad akala minhu shay'an aula, duk ɗaya ne, ka ɗan fara ci ne, na fa an gane, sai aka fara sallar, ko kuma baka riga ka fara ba sai aka fara sallar, to ka gama kawai abincin. Ko da ka fara ne sai aka fara sallah, to kar ka yanke tukun sai ka gama. Wa annahu la yaqumu hatta yaqdi hajatahu min asha'ihi. Kuma wannan hadisin yana nuna cewa sai ka gama bukatarka da abincin kafin ka tashi. Ba za ka yi gaggawa ne sai ka ɗan yi loma uku ka kurkure baki sai ka shiga sallah daga baya ka dawo ba. Za ka riƙa tuna dawowar sama da yadda za ka tuna da tafiya sujada da ruku'u. Shi yasa ya ce wa ya faraga minhu, sai ya gama. Jama'a ana fahimtar wannan? Wannan ita ce asalin sunna. Shi yasa muka ce fa'ida ta biyu, yanbaghi lil a'immati wal mu'adhdhinina mura'atu sa'imi. Ya kamata a kowane masallaci da ake da mutanen da za su yi da suka yi azumi a ranar Alhamis da ranar Litinin da ranakun da ake azumi, Limamai da ladanai su riƙa ɗan la'akari da irin waɗannan mutanen da suke gefe, za su ɗan ci dabino, su ɗan yi wacece kafin su zo su jona sallah. A ba su wannan damar kafin a tada iƙama, saboda za ka ga mutane ko da a Ramadana ne, wani shi ba zai buɗe baki ba dama sai an gama komai, don haka in ya zo sai ya tsaya wa mutane ƙiƙam. Wasu kuma suna so an ɗan kawo abun karyawa su ɗan gama kafin daga baya su zo su jona sallah. Amma irin waɗannan 'yan gaggawar sai su tsaya su ta ɗaga hankali wa ladan da liman a tada sallah mana. Ba sa bambanta tsakanin ranakun da ba azumi da ranakun da ake da azumi. Kuma kowa ma har wanda yake so ya ci abincin shi ma yana so ya samu wannan jam'in, baya so ya wuce shi. Don haka ku ɗan yi haƙuri ku ba su dama su ci abincinsu su samu nutsuwa, sai a zo a tada sallah tare da su. Baka yi gwaninta ba idan aka yi sallar su suka rasa raka'a ɗaya ko suka rasa sallah. An fahimta? Wa zawil hajati ila ta'am, da kuma mutanen da suke buƙatar abinci. An zo walima, sai aka ce za a yi wa'azi tsakanin magariba da isha. An gama yin sallar magariba, an zo daidai lokacin da za a yi kiran sallar isha ko an yi kiran sallar isha, sai a kawo abincin walima, sai aka rarraba, sai kawai ladan ya tashi ya tada ya kama. A to wannan bai daidai ba. Za a iya kiran sallah amma ba za a tada sallah ba sai kun ci wannan abincin tukun. Saboda ana sallah ga kullin alala da wane ne a gefenka, za a samu wanda shi gaskiya sallar na rabi da rabi zai yi. Na fata ana fahimta. Shi yasa Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin sharhinsa na wannan hadisi sai yake cewa fihi dalilun ala taqdimi fadilati al-khushu'i fi salati ala fadilati awwal al-waqt. Ka lura wannan hadisi yana nuna cewa falalar kula da khushu'i tafi muhimmanci akan falalar kula da farkon lokaci. A sallah ai ana so ai sallah a farkon lokaci ko? Ai mustahabbi ne, ba wai wajibi ne dole sai an yi sallah a daidai farkon lokaci ba. Ai azahar tana shiga tun ƙarfe 12:30, amma a yawanci ba ma sallah sai ƙarfe 1. To wannan mustahabbi din na cewa a yi a farkon lokaci bai kai muhimmancin mustahabbancin a yi sallah cikin nutsuwa da khushu'i ba. Don haka ana iya ajiye maganar farkon lokacin saboda a samu khushu'i isasshe. Don haka sai a haƙura da maganar ta da sallah, a ci abinci kafin daga baya sai a yi sallah.